Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kan wani tsari da za a zo da shi na ɓata suna, wannan bana ciki kuma ba layi na ba ne.
Mu alhamdulillah ba abin da mu samu a siyasa ba.
Lokacin da aka yi zaɓe na 2019 a cikin su ai mai delegate.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta ce nan da watan Disamba za ta kaddamar da aikin samar da wutar lantarki na Zungeru da kuma Kashimbila. Ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu ne bayyana hakan lokacin da yake kare kasafin kuɗi gaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da al'amuran wutar lantarki. Zungeru dai za ta samar da megawatt na wutar lantarki 700, wanda hakan zai sa ta zama ta biyu bayan Kainji wacce take samar da megawatt 760, yayin da Kashimbila kuma za ta samar da megawatt 40, duka waɗanda za a samar ta hanyar amfani da ruwa. Ministan ya ce shi kuma aikin samar da wutar lantarki na Kashimbila zai ɗau azama ne a sati na biyu na watan Disamba, bayan da aka biya 'yan kwangila bashi da suke bi na gwamnatin tarayya naira miliyan 10,000. Sai dai ya ce kamfan ruwa da aka samu a bana ka iya zama barazana ga samar da wutar lantarki ta Zungeru mai megawatt 700, baya ga matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar Niger, wanda shi ma ka iya zama matsala ga samar da wutar lantarkin. Ministan ya kuma ce dangane da dambarwar da ke faruwa kan batun aikin samar da wutar lantarki na Mambila wanda ya haɗu da tasgaro, yanzu haka ministan shari'a ya tsaya tsayin daka domin warware matsalar da ke tattare da aikin, wanda tun da fara aka shirya zai samar da megawatt 350, amma daga baya ta tabbata ko share gurin da za a yi aikin ba a yi ba, duk da ikirarin da tsohon ministan wuta ya yi cewa saura kiris a kammala aikin. To wannan kenan. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da tun bayan da jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓukanta take fuskantar cece kuce kan batun wane ne sahihin shugaban jam'iyyar tsakanin tsagin Honorable Abdullahi Abbas da kuma na Honorable Ahmad Haruna Zago. To sai dai duk da hakan wasu 'ya'yan jam'iyyar na ganin irin rawar da wasu jajirtattu suka taka ne yake bawa jam'iyyar nasara har ta kai ga bayyanar Abdullahi Abbas, kamar yadda Alfazazi Unguwa Uku ke faɗi.
Mai girma gwamna, muna godiya bisa ɗaga likafa Aminu Bala Gwale da kai daga SA zuwa SSA, kuma muna godiya da shi kansa komishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Ibrahim Garba bisa ta gomashin alkhairi da yawa dan uwanmu mai gidanmu Aminu Bala Gwale, aka bashi tangame man ofis. Kuma Aminu Bala Gwale ya nuna cewa shi ɗa ne haifaffen ƙaramar hukumar Gwale, domin kwansu da kwarkwatansu gabaki ɗaya tun da kan shugaban jam'iyya da zuwa wakilcinsa ɗan sarki jikan sarki an rako shi ofis. Shi sa muke kira da 'yan jam'iyya ku ƙara dagewa wannan ɓare na sanata na Kano ta Arewa, mu yi ƙoƙari ko da addu'a, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da dagewa. Barau bai cancanta ya gwamna a jihar Kano ba.
Wani sharuɗa ne bai cika ba?
Mu 'yan ƙaramar hukumar Taro mu za mu gaya wa Barau, domin Barau duk mutumin da ya taimaka masa baya waiwayensa. Kwanan nan fa na ji shugaban Kano ta Arewa ina mafita, kuma shi kansa shi wannan yaron kowa ya san irin ƙoƙarin da ya wa Barau Jibrin tun da kan takararsa ta sanata na ɗaya har zuwa na biyu har zuwa yanzu, amma ba abin da
wahalhalun da kai a jam'iyyar APC an biya ka?
Mu alhamdulillah ba abin da mu samu a siyasa ba, kamar yadda mu muka san APP mai gidanka Alhajin Baba ne ya haɗa ka da shi kansa Muhammad Bello. Muhammad Bello mai gidanka ne ya haɗa ka da manya-manyan mutane, daga ƙarshe ka dawo gidan Sardauna Kano, ka zo kake cin mutuncin Sardauna Kano, wai kuma yanzu wai ka ce wai kai ne masoyin Sardauna.
A siyasa an ce ba maki na dindindin.
Siyasa ce ta ce ba maƙiyi na dindindin, ba masoyi na dindindin. Saboda haka muke kira da mai girma gwamna tun daga kan komishina har zuwa SA ko a local gamman yake, ya kamata a zazzage duk mutumin da baya tsarin Abdullahi Abbas.
Gwamnatin taku ma'ana an naɗa inda ba su cancanta ba kenan.
A zazzage duk mutumin da baya ƙaunar Murtala Sule Galadima Garo, baya ƙaunar Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, baya ƙaunar jam'iyyar APC a jihar.
Alfazazi Unguwa Uku kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Awwalu Waro mai zane Ja'in, duka dai na jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana cewa jam'iyyar APC ta zama ta masu uwa a bakin murhu.
Duk da gudunmawa ko ƙauna da sadaukarwa da kuma jajircewa akan tafarkin da ake kai, baka taɓa sauka ba, baya da gudunmawa da kai na kafa tsarin da ake ciki ake kuma kafafa da shi. Wannan ni a zatona ba adalci ba ne, ba kuma yanci ba ne, sannan kuma ba siyasa bace.
Ina kalaman Awwalu Waro mai zane suka dosa ne?
Kalamai na da yawa daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano wai suna ɗarɗar da kuma shakka na mu'amala da duk mutumin da ya yadda da nagarta na mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Mu a zatonmu mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, idan ana neman masoyin gwamnatin jihar Kano, shine mutum na farko. Ni a zatona Malam Ibrahim Shekarau, kamar yadda mai girma gwamna Isha faɗa, kakansa ne, haka ma uba ne a cikin gwamnatin jihar Kano. Bana ji akwai wani abu da zai faru a tare da shi ko kuma a 'yan siyasan gidansa har a fito daga cikin tsarin gwamnati wasu shaƙiyai suna tada hazo suna bule mu 'ya'yan gidansa da ita.
Wai kallon da ake musu, idan har ci gaban gwamnatin suke, me zai hana su je su ba gwamna shawara ba su balle ba?
Wace shawara, Alhaji? Mu din da muka biyo tsari muka dungurar da wacce shahadar, ai mun zo mun yi abin da duk ya kamata, kuma mun fito da soyayyar mu tun tana zuci har duniya ta yadda da cewar mu masoya ne. Amma wannan hukunci ake mana, ai hukuncin makiya ake mana. Mu mun yadda da cewar jagora Malam Ibrahim Shekarau magana yake ta a gyara, magana yake yi ta a bawa kowa yanci, amma an gaza yin haka. Shi kuma iya hango hatsari da halakar da take tafiya a gaba, domin ya fi kowa sanin darajar gwamnati, ya fi kowa kuma sanin yaya ake yi a yi nasara a siyasa. Amma irin wannan ja baya da duk mutane na arziki daga cikin wannan tsarin namu, wallahi akwai ayar tambaya kuma abin a duba ne. Mai girma gwamna, ƙofar ka a buɗe take.
Awwalu Waro mai zane Ja'in kenan a jam'iyyar APC. Sai dai duk da irin waɗannan kalamai, wasu 'ya'yan jam'iyyar na ganin matakar dai aka ce za a yi sulhu, to ya zama dole waɗanda suka bijirewa jam'iyyar su gurfana gaban jam'iyya domin bayar da haƙuri, kamar yadda dattijan nan Sani Garka ɗan Batta ke waɗannan kalamai.
Ina mamakin waɗanda suke cewa a zo a yi sulhu. Ai sulhu ja'in a ce mun yi ɓata da kai, ka faɗa mun baƙaƙen maganganu, ni ma na gaya maka. To a nan sai mu zo mu sulhu. Mai girma gwamna ai bai musu laifi ba, su ne suka yi laifi, su ma kuma ba gwamna suka yi wa laifi ba. A'a, sun yi wa jam'iyya laifi, domin dukkansu masu ilimi ne, sun san tsarin mulkin jam'iyyar mu ta APC. Duk inda gwamna yake, ba a Kano ba, a kowace jiha yake, shine jagora. Sun san wannan, amma suka haɗu suka ce sun fadda wani jagora daban, bayan ku sun san shi wannan ba gwamna ba ne.
Amma baba, an ce ai sulhu alkhairi ne.
A'a, an na bata maka bata mun, to sai mu sulhu. Amma ban bata maka ba, baka bata mun ba, wanda aka batawa shi za a je a bi haƙuri.
Ai baba, suna ganin kamar wai an shatale su ne, musamman a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da wasu ɓangarorin ba a tafiya tare da su.
A'a, an ka ce ba a ba su delegate ba lokacin da aka yi zaɓe na 2019, a cikin su ai mai delegate, ai kowanne gwamna ne ce a ji a zaɓe shi, musamman Malam Ibrahim Shekarau ya zo da delegate, ai gwamna ne ya ba da umarnin shi ne ɗan takara, Lado janye, kan Karofi janye, kuma aka biya ma fam, kuma aka ciwo ma zaɓen da a wannan bai gani ba.
Amma baba, wai Bahaushe yana cewa tayani mu gyara ya fi tayani mu bata.
A'a, na gaya maka ai mu gyaran muke so, gyara kuwa su zo su bai jam'iyya haƙuri, saboda me sun ɓata mata.
Su ba su za a ba haƙuri ba, ana ganin har da ma biyo su da wasu maganganu bayan ma ana cewa Allah raka taki gona.
A'a, su ne za su bai jam'iyya ba aka ba laifi, to jam'iyya ta iya yafe musu, in kuma sun ƙi, to jam'iyya tana da ikon ta hukunta ɗanta.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa a jam'iyyar APC. Da yake ana magana ne na shugabancin jam'iyyar APC kuma gabanin gabatar da wancan sulhu, Awwalu Kaba-Kaba ɗan jam'iyyar APC ne wanda ya shigo yana tabbatar da shahadarsa ga shugabancin Honorable Abdullahi Abbas ɗin. Saɓanin raɗe-raɗin da ake yi cewa ya koma siyasar gidan tsohon mataimakin gwamna Farfesa Hafiz Abubakar a ƙaramar hukumar Gwale.
Ni ɗan gidan Abdullahi Abbas ne, ɗan sarki jikan sarki, kuma ina tare da Honorable Lawan Kyankyan. Saboda haka wannan zance babu shi, magana da aka yi ce ba daidai suka rubuta ba. Saboda haka waɗanda suka rubuta su ƙoƙarin janye wannan magana. Ni ina tare da tsagin Prince Abdullahi Abbas, domin ni ban yi da su cewar na Koma da ni tsagi na gidan Profesa Hafiz Abubakar ba. Wannan zance babu shi, babu shi, kuma wanda ya ɗora ya yi ƙoƙarin janyewa, idan bai janye shi ba to zan yi shari'a da shi. Ni fa da ni aka yi zaɓen mai girma Abdullahi Abbas, da ni aka yi gwagwarmayarsa, saboda haka dukkan wani tsari na ɓata suna wannan bana ciki kuma ba layi na ba ne. Kuma mu abin da muka ɗauka a siyasa mutuntaka da darajawa wani abu ce, mu'amala a siyasa ba wani abu bace. Amma maganar wannan zance da aka yi shi babu shi kuma ba a yi shi da ni ba. Maganar na ɗebi kaya na na koma gidan Profesa Hafiz Abubakar, wannan ga abu shi ba a yi da ni ba, domin ya yi deputy gwamna ma, ni har ya ƙare deputy gwamnansa bai taɓa ganin ƙeyata a ofis ɗinsa ba, in kuma je na nemi alfarma a wajensa ba. Ina tabbatar maka da cewa idan da zan koma tsagin gidansa, da lokacin da yake deputy gwamna, da a wannan lokacin na koma. Amma a matsayina na wanda nake mutunta shi, nake daraja shi, dan ya neme ni akan wata magana mu zo mu tattauna da shi, mun je mun tattauna da shi, kuma sai a juya abin a mai da shi siyasa domin a bata min suna. Wannan ban gamsu da shi ba kuma ban yarda da shi ba. Kuma ni ɓangare na da nake kai shine ina tare da shugabancin jam'iyya na Press Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, kuma ina tare da ɗan majalisar tarayya ta wanda dukkan abin da ike yi na ƙaramar hukumar Gwale ɗin nan da ni ake yi, da ni ake gudanar da su. Saboda haka babu wani dalili da zan bar wannan tsagin koma tsagin Professor Hafiz Abubakar.
A wani kaba-kaba kenan na jam'iyyar APC, jam'iyyar da a lokacin da wasu ke murna su kuwa wasu na kira ne da jagoran jam'iyyar da su kawo musu ɗauki domin duba halin da jam'iyyar ta shiga, kamar yadda Faruku Koki ke faɗi.
Wannan abubuwa da ake fa ba daidai ba ne ba, domin duk mutumin da izo i kawo alheri cikin jam'iyyar nan ike taimakon mutane, a ce wai wannan mutumin ba shi da daraja, ba shi da muhimmanci, kaga wannan ba abu ne da zai haifar da mutane ɗa mai ido ba. Mutane fa idan su ya buɗe, sun waye yanzu, suna kallon duk abin da ake yi. Wallahi duk mai taimakon su shi za su bi, ba za su bi mutanen da suke shaƙe su, suke wahalar da su ba. Ka zo ka ce wai za a zo a kori waɗannan mutane masu muhimmanci daga jam'iyya, ko kuma a ce wai ba za a yi tsari da su ba, kaga wannan fa ba daidai ba ne.
Suwa aka ce za a kora?
Yanzu ka duba ka ga aikace-aikace na alheri da Barau aka kaddama shekarar jiya nan, dukkanin limaman da suke Kano ta Arewa an ba su motoci, ƙungiyoyin Tijjaniya da na duk an ba su motoci, an zo an rabawa limaman nan babura da motoci da abin nan. A zo a ce wai waɗannan mutane da suke kawo wannan arziki da alheri wai ba su isa ba a cikin wannan jam'iyya, kaga wannan fa ba abu ne da zai haifar mana da ɗa mai ido.
Amma dama aikin sanata shine ya raba motoci ko ya raba babura ga limamai.
In ka taimaki mutum a matsayinka na ɗan siyasa kai daidai, kuma kai ba za ka kalli Barau ka ce wai baya tashi a majalisa ya kawo kudirce kudirce ba, baya kawo abubuwan da suka shafi al'umma. Kaga wannan in ka faɗa, kaga mutane ma za su yi dariya, domin Barau ya cancanta a duk saktar da ka tura shi da duk abubuwan da yake wakilta al'umma. Barau ya cancanci yabo, ya ciri tuta, domin mutum ne wanda ya kawo alherai jihar Kano, ya kawo alherai Najeriya. Duk abin nan da kake gani na aikace aikace da ake a Najeriya, mai girma Muhammadu Buhari yake yi ta sanadiyar wannan aikace aikace na jajircewa da Barau yake yi.
Ina jan gefe da aka ce ko jan zare da aka ce sun yi da jam'iyyar APC a nan jihar Kano?
Ai ba magana ce jan zare ba, magana ce ta gaskiya. Ka zo da tsari ba a yadda, mu ba mu yadda da tsarin da ka zo da shi ba, domin wannan tsari a zo a ɗora jam'iyya a gwadabe na gaskiya, a zo a ɗora jam'iyya a yadda za a ci zaɓe salin alin ba tare da an je mazaɓa ana zare-zaren ido ba, muna rigima da ƴan uwanmu. Shine tsarin da aka ce a zo da shi a wannan jam'iyya ta APC.
Amma sun zauna da masu ruwa da tsakin jam'iyyar gabanin su yanke wancan hukuncin?
Ah, to in ma an zauna amma ba a zauna ba, kowa ya sani. Dan haka ba za a ci gaba da tafiya a tsarin sai an zo ana rigima a mazaɓa da mu da ƴan uwanmu.
Faruku Koki kenan na jam'iyyar APC. Sai dai rikicin jam'iyyar ya kai ga cacar baka ta siyasa tsakanin 'yan jam'iyyar ɗaya. Ɗan Tala Musa Kafi Rediyo ya ce ba za su bari wani ɗan siyasa a Kano ta Arewa ya riƙa cin karensa babu babbaka ba.
Yana gudanarwa yana ce an ba SA SA ne na kan hanya. Kai baba gidan Barau, daga yau kar ka sake kusa da kanka ma ka ce ka san Barau Jibrin mai kayan aiki, tunda ka faɗa rafin kaya. Kai kake cewa a kawo kayan aiki, a kawo rigiza, yau ga baba ya faɗa kwale-kwalen da zai faye da yi.
Amma kuma ba taɓa jinsa ya fito ya nisanta kansa da gidan Barau ɗin ba.
Tunda an zo an ma alƙawarin tsohuwar tayoyi, an zo an nuna mar zuwansa bakwai bai ga Murtala ba.
A yaushe aka yi hakan?
Mu an gaya mana duk inda ije ana kallon ce mana shi. Jamin labari muke ji tsoho ya ɗumauce, ya rikide, ya faɗo gun da ba kayan aiki.
Kar fa ka manta jam'iyyar ku ɗaya, me zai hana ku zauna ku sulhunta kanku?
Ai ba sulhu, mu da tsohon nan gaba ɗaya gidan Barau mun kore.
Kai ne mai magana da yawun gidan Barau ɗin?
Da yawun gidan Barau, matahin gidan Barau.
Amma ba taɓa jin su masu magana da yawun gidan Barau ɗin sun Suna faɗin haka ba.
To amana an riƙe yi amana, ya sauka daga layi.
Wani irin sauka ya daga layi?
Ya sauka daga layi. Ya ina jaddada shugabanci na mai girma halattaccen zaɓe karɓaɓɓe a Abuja, mai girma Ahmadu Ɗanzago sarkin yaƙi, ba gudu ba ja da baya.
A ina ka ce shine halattaccen zaɓe?
A Abuja shugabanni da suka zo mu ne janin zaɓe, suna cewa na kan hanya, to mu ne zaɓen mu halattacce wanda da wakilai da kowa. Muna godiya jagororin mu su Malam Ibrahim Shekarau, su Sha'aban Sharaɗa, su Jobe, su bai girma Nasiru Auduwa, Bargon Gabar Dattijo mai yunkuri.
Wannan ba za a ce kamar kuna bujirewa umarnin mai girma gwamna ba ne?
Ba wani bijirewa mu akan Barau, mun bi shugabanci ingantacce, ba tsiya tsiya ba Kano ya da ko da tsiya.
Ɗantala Musa Kafin Rediyo kenan a jam'iyyar APC. Mu dawo batun zaɓen shugabancin jam'iyyar APC da a wannan gaba muka jiyo Shu'aibu Bello Mariri na godiya ga gwamnan Kano bisa zaɓen Honorable Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar APC na Kano.
Muna godiya da mai girma gwamna da ya zaɓen jam'iyya, ya zaɓi ɗan sarki jikan sarki akan doka da oda na jam'iyya. Dan so da aka ya ɗan sarki jikan sarki ya cancanta. Abin da ya samu kace mu ya cancanta, so tun da ake shugabancin jam'iyya ba ta samu ɗan halar wanda isan ya kamata wani ko yayi magana dole al'ummar jihar Kano su kala zuƙa haƙuri ne.
Honorable, gwamna ne ya zaɓe ko kuma 'yan jam'iyya?
'Yan jam'iyya ne suka zaɓe, ya bi doka da oda. Dan so da haka ai shi gwamna ya dai bi umarnin jam'iyya, ba wai isan zuciyar shi ba. Kowane 'yan Bilbao ne ba su hau layi ɗaya bayan ɗaya ba, aka ba su dama suka zaɓa min da ya cancanta.
Amma ka je APC ta ku shugabanni bi gare ta.
Ito ai shi in mafaɗin magana wawa ne, mijinta ba zai zama wawa ba, saboda ba dan kowa ba a jam'iyyar APC doka ta nuna duk mutumin da yake gwamna ne ci security, shi kuma zai kawo shugaban jam'iyya. Bacin haka ko muna godiya da ɗan sarki jikan sarki, saboda ya kawo mana halattaccen bawan Allah wanda ya samu tarbiyya a gidansa, ya tara ana adalci, ba wani ba ne Hassan Garban ƙauye Farawa, saboda mutanen da suka soma a Kumbotso ba su irgu ba, yanzu sun farfaɗo sun samu kwanciya hankali. Dan saboda haka mutane da dama wa'ansu abin ma da za su fito su nemi abin yi babu. Yanzu Hassan Garban ƙauye ya zama marka marka, ya dama can gidansu ya tara ana wannan adalci. Dan saboda haka dukiyar Kumbotso ba fa ta haiba ce baya hangenta. Ina godiya da Murtala Salangaro da yake ba ciyaman karamar hukuma taimako, yake ake taimaka al'umma kuma da yaƙi ba. Muna godiya, Allah saka da alheri. Ji ba irin motocin da aka raba a Kumbotso guda 10 cif cif an ba limamin gari, wanda tun da muke a siyasa a gabashin nan ba taɓa samun limami an ba shi mota, babban mota irin ta ba. Kuma aka samu yan aƙida aka sai babura guda 10 aka ba su ɗaya bayan ɗaya. Ko bacin haka akwai empowerment da aka yi, aka ba mata mutum 600 da kuma maza mutum 400, ne kama miliyan 10. Don saboda haka mutum da ake mulki a Kumbotso ba saba samun ci gaba irin wannan ba. Allah ya karawa Hassan Garban ƙauye lafiya.
Shu'aibu Bello Mariri kenan na jam'iyyar APC. To sai dai duk da cewa waɗanda ake zaɓa domin su wakilci al'ummar jihar Kano a majalisar wakilai ta ƙasa na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin sauke wancan nauyi, hakan bata hana wasu na ganin baikensu ba. Musamman ma da muka jiyo Hassan Mai Yadi Gunduwawa na ƙalubalantar 'yan majalisar na jihar Kano.
To shi wancan mutum da suka bi da kansa fa ya kada kansa zaɓe, kuma sun zo sun tattara gaba ɗaya sun bi shi. To wallahi ni tausayin su nake ji.
Wai su waye waɗannan mutane?
Wasu mutane ne su sun san kansu, mutum 22 da suka ganin wani mutum shi zai ba su gwamnati, ba Allah ne zai ba su ba, suka tafi yiwu Abuja. To ba mala ya ce yana kallon su domin abin da suka ɗauko suka zo Kano suke ta tallansa. To uwar jama'iyya da gwamnati gaba ki ɗaya ba shi ta ɗauko ba. In kuma siyasa ta su sababbin yanka rake ne, Alasan B Garba shugaban zago a ida yana na zai musu sikirinin, in su ba san ina su je a yi musu sikirinin ba.
Anya ba za a ce wannan sun bi layin da suke ganin cewa kamar zai bulle musu ba ne ba?
Ai layin suka bi mara kyau, domin sun bi layin ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ka san mu kuma Kano in dai magana dan takarar da mace ta tsayan ne, mu Kano ba za mu yi ba, domin mu Kano ba a yi mana tilas a siyasa, domin akwai ranar tsiyan nasara sai zahi gida.
Aka ce a cikin jam'iyyar APC fa shi ake yayi.
Ba a yayin sa shi, ai kowa ya sani, domin a karan baya ma ya kada jam'iyyar nan, mutumin da akwatin sama da kanesa ya gano ta ko gun zaɓe bai ji ba, shi zaka zo ka jingina da ka ce zaka ci zaɓe. Domin ita Kano magana dan zago ake, dan zago shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Su wancan an daina yayin nasu, domin su ta suke cewa mutanen Kano ko da tsiya ko da tsiya tsiya su za a zo a zaɓa.
Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa fa da su take yin aiki, ba wai tsagin naku na ɗan zago ba.
Ai su sun rikice ma gaba ɗaya, domin su sun je gun ba mala Ya ce ai ba haka ake, duk wanda ya fito shugabancin jam'iyya na APC ba mutum ɗaya ne ya fito ba, mutane ne da yawa, sai wannan ya yarda ya janye wannan sannan ake zuwa a higa zaɓe. Shi kuma Abdullahi Abbas kantoma ne, ba za mu yarda a yi mana irin abin da aka yi mana a Zamfara sai bayan mun ci zaɓe a ruwa ƙwace jam'iyyar a zo a kai ta wani guri ba, ba za mu yarda ba.
Me zai hana ku bi tsagin Abdullahi Abbas din a huta kawai?
To ai Abdullahi Abbas ka zo ka sa a gaba ma ba zai iya cin zaɓe.
Hassan Mai Yadi Gunduwawa kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga Alhaji Umar Shehu Dan Marka, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin bikin ƙaddamar da koyawa matasa mata da maza su 500 sana'o'in hannu, wanda Honorable Abdulhadi Awilo ya ɗauki nauyin yi musu.
Godiya ƙwarai da gaske da tunani da ya yi da kuma wannan shawara ya ta karɓa ta al'umma da wannan jajircewa da ya yi. Ba ɗan siyasa ne mai mukami ba, ba ya riƙe da komai, saboda tausayinsa da kishi da ƙoƙari na ganin cewa al'umma sun dogara da kansu. Ya yi wannan yunƙuri, ƙaramar hukumar Gwale ga baki ɗaya ta zaƙulo mata daban-daban a kowane lungu da saƙo domin su zo su amfana da wannan sana'o'i da za a koyar a wannan ƙungiya ta koyar da sana'o'i mai albarka ta wannan gari namu na Ɗore. Hakika ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya yawanta mana irinsu masu kishin al'umma a wannan gari namu da ƙaramar hukumar Gwale baki ɗaya. Hakika ba za mu taɓa manta da shi ba, mu mun san irin taimakon da yake yi gurare daban-daban, musamman aka ce ana sauka karatun Alkur'ani mai girma, baya ƙasa a gwiwa, haka zai halarci wannan waje, ibawa ɗalibai kyautuka, da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Haka duk inda aka ce ga wasu marasa lafiya aka kai masa kuka, nan take zai ce a kai mutum asibitin ko a kai kemis, a yi lissafin abin duk da zai ci ya biya. Mu shaida ne kuma ganau ne, saboda haka wannan bawan Allah kun ga ba mukami ta shi a hannu ba, ba a biyan sa komai, ba kuma ya karɓa komai daga wurin kowa. A wurin Allah kawai yake nema kuma yake sana'o'insa, yake samun abin da yake tallafa al'umma. To saboda haka wannan ƙalubale ga masu madafun iko. Kuma jama'a, a hukunci ya rage naku, gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Saboda haka wannan ba sai an ce da kowa komai ba, da na gaba kan ga zurfin.
Alhaji Umar Shehu Dan Marka kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Abubakar Madalla a dai jam'iyyar ta APC ya shigo ne yana godiya ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya bashi tallafin jari domin ya riƙe kansa ta hannun Ɗahir Mai Wuddadu.
Farko dai ni tsohon ɗan kasa ne mai sai da fina-finan Hausa a jihar Kano. To alhamdulillah, taimako na rayuwa, muna cikin yanayi na kasuwancin mu na kasa ya samu matsala. To ina Audu Bako, inda nake zama Audu Bako, muka dan zuwa da mutane aka yi shawara na buɗe na fara sana'a biredi. To alhamdulillah na fara sana'a biredi cikin lafiya. To mai girma mai hudadu, honar mai hudadu ma tare da shi, shi ma da ya gani sai je ga ai Zaura, cikin ikon Allah sai ga ai Zaura aiko da naira 70,000 ya ce na ƙara jarin biredi. Da haka ina fatan alkhairi, Allah ta'ala ɗauka ai Zaura ya bashi abin da yake na duniya lahira. Shi ma mai hudadu wannan ƙwarin Allah ƙara ɗauka shi ya bashi nasara. Eh Zaura Allah bashi gwamnatin jihar Kano ya buɗa masa da abin da fi alkhairi a rayuwarsa gaba ɗaya. Allah azzace shi ya ƙara ɗauka shi dan Nabi Rahmati. Jama'a ina kira ga mawadatan masu kuɗi to su dubi yadda AA Zaura ke na tallafawa mu ƙananan masana'a, wanda ni ma kaga da lokacin da nake cikin da samu kuɗi ina iya mutane abin da aka bani. To amma alhamdulillah yanzu da babu, AA Zaura ya duba yanayin da ake ciki, ba ni kaɗai, mutane iri irin mu yana ba mu. To jama'a muna fama da mawadatan mu na Kano da na Najeriya da 'yan siyasar mu su yi koyi da abin da AA Zaura ke yi na ga tallafa mu 'yan uwansa musulmai da mutane da suka cancanta suke neman tallafi ire-iren mu. Kuma mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka alkhairi, Allah ta'ala ya bashi abin da yake nema, Allah hore masa abin da yake nema, ya bashi gwamnatin jihar Kano ya ɗauka shi. Mai hudadu yake wannan ƙoƙari da mutane yake ƙoƙari kullum ba dare ba rana, shi ma Allah kawo mafita, Allah ƙara buɗa mai hudadu, Allah sa gama lafiya.
Abubakar Madalla kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya leka kasuwar Kwari kuwa, mun jiyo Alhaji Sharu Sagir Wada, shugaban kasuwar Kwari ne, wanda muka ji shi yana jawabi yayin da shugabannin masu gidaje na kasuwar Kwari suka kai masa ziyara.
Alhamdulillahi, wannan zaɓe da aka yi na shugabannin gidaje, ba abin da za mu ce Allah sai dai mu ce Allah mun gode maka. Kuma ne a inda na kalli ainihin kusku shugabannin, sai na ga dama ai shugabanni ne abokan gwagwarmaya ne.
Ba wata fuska da ban sani ba, ban santa kuma a filin ya za a yi a taimaka wa ɗan kasuwar Kantin Kwari. Saboda daman kowa da yake shugabancin gida ina son ya samu damar da zai taimaka wa ainihin shukin gidansa, to kuma yau ta ba da damar cewa a'a, kasuwar ake so a taimaka. Kuma ita Kwari daman babbar matsalar take samu ala kullu halin ya za a ta haɗa kai ta cure ta tafi gabaki ɗaya da yawu ɗaya. Wannan rashin samun wannan abubuwan ya kawo mana matsaloli daban-daban, mun samu rashin ci gaba a cikin kasuwanmu wanda yake an ban mu a baya da yawa. To amma a bisa fuskar da na gani, insha Allah ina sa rai ko muna kan kujera ko ba ma kan kujera, muna raye ko ma raye, wanda ake abin nan dole ne a cikin guda ɗaya sai an yi ɗaya. To mun san Allah da fuskar da muka gani za su gaje mu, za su dafa mana, za su dafa 'yan kasuwa. Kuma barban makasudin daman ainihin a zaɓe ka shugaba, kai shugaba na ƙungiya, daman wani abu ne wanda ake cewa a ka ba da lokacinka da damarka da din da za a yi ka fito da yancin wani, to abin fa da ya kaka kenan. Saboda haka wannan abin da aka yi, wannan zaɓen ne a wurina da sauran membobi na mun karɓe shi, mun ba da dama da cewa ala kulla halin aka ji kyas wanda ya shafi gida ko ya shafi ɗan kasuwa a cikin daman ainihin su shugabannin gidaje su ne fitilar ƙungiya, saboda ko babu komai su suke hangowa su zo su ce da ƙungiya fa gashi.
Alhaji Sharu Sagir Wada kenan, shugabar kasuwar Kantin Kwari.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya kuma da wannan national hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.